Shi babban malaminmu, jagoranmu, Dr. Isa Pantami, Dr. Isa Ali Pantami ko? To Ubangiji Allah muke roko, Allah ya kare mu shi. Ubangiji Allah ya kare mu shi. Akwai wa'ansu ragwaye wanda suke takama addinin musulunci, amma su da musulunci shattana ma bainahum, Boko Haram. Duba gwanintansu duka shine mun kashe ka. Gwanintansu duka shine me? Mun kashe ka. Wanda ke cewa na kashe yana da ƙarfi? Ba namiji ba ne. Namiji ne wanda zai iya gani gashi yayi bayani, ya min bayani, in gamsu, in tashi kan rayi nan kuma kan rayin shi. Amma wanda muna magana she soke ni, wanda muna magana she halbe ni, ai kai ba namiji ba ne. In ka iya magana, ka yadda da kanka, fito. Ko ba ka ba? Ai ka ce kai ma malami ne. Shi shakawin nan ai wai shi ma malami ne. Ga Dr. Isa kuma, fito. Yanda Dr. Isa ke fama yana karantar da mutane, kowa na ganewa, fito kai ma ka zauna ka karantar a gane. Ko ba ka? To amma ka labe mun kashe, baka komi ba, ko ba ku kashe shi ba ya mutu. Gwada muna abin da ya fi mutuwa tukunan, shi muke jira. Amma mun kashe ba komi, ba komi ciki. Sun tabbatar muna, babu shakka sun tabbatar su suka kashe Malam Jafar. Wai da Jafar kuma ka ji fa wai Boko Haram. Ka ji in ba wautan dan adam ba, Boko Haram. She ya zo kuma abin da Boko ya yi video nan shi yake magana ciki. Wai Boko Haram, rigan Boko nan sojan nan shi ya sa. Boko Haram, bindigan soja shi ya riƙa. Allah kai babban soko ne wallahi. Babban wanda kiki ne wallahi. Ya kamata in za mu ganka takobi na hannunka, za mu ganka kana zaune kan jaki da rakumi. Ko aka ce Boko Haram. Amma ka sa watch, kana riƙe da phone, kana riƙe da bomb, haka na aikawa Boko na sayar maka bomb. Kana cin abincinsu, sun shinkafa kana ci, kana morewa da kayansu. Ka zo irin bidiyon su, internetin su shi yake use. Boko Haram, ashe duba, ashe in dai lalle wannan, ashe kai ne babban kafiri. Da internetin, da creditin, da bidiyon da kake yi, da inda kake zaune, da Facebook live da kake duka boko ne. Haramu. Shi sa Allah ya ce wa inna kathiran minhum ko la yudilluna, wa inna kathiran la yudilluna bi ahwa'ihim, sai ce me? Bi ghairi ilm. Shikenan. Duba zaman shi da maganganun gaba da ya faɗi. Ya faɗi sam. Barin gaya maka abin da kai Dr. Isa Pantami yayi, kai baka iya kai ba. Dr. Isa Pantami, malam gashi nan fa, babban minister, information minister. Aka tara mai masu gaisuwa, daga ciki mata na nan. Wurin gaisuwan malam ga mace fa, an taru. Yana gaisuwan, yana gaisuwan, sai aka kai dab da mace. Aka kai dab da mace. Dr. Isa Pantami ya mata haka. Ya wuce. Na ake so a tabbatar, ko ba ka ba? Na ake so a gane su waye mazaje. Ainihin manyan maluma da yawa suna gaida mata. Ko dai hatta maluman suna da yawa suna gaida mata. Eh, ana abubuwa da yawa. Da an ga arna sha rikice. Duk wani batun ba tashin ga duka mu da arna ne ko? Kaga musulmi rashi ya bata wai don ban tashi ma arne ba. Kai wallahi kiyama akwai magana. Arnen bai damu ba, amma musulmi ya damu, me yasa Anas bai tashi ma arne ba? Amma arne shi bai damu ba. Hankalin shi kwance, an ka tambaye shi, an tambaye shi. Ya tambaya, ya Anas ga kun ce mutumin mu ne. Ni ba mutumin kowa ba ne, ni mutumin Allah ne. Ya bai tashi ba? Ce addini shi kenan, sunna ya ce ka tashi. Oh, okay, okay, I see, I understand. Ya kare. Simple. Kai kuma ka tashi ka mike, wanga fa shaka ce a wanga su sufaye ne, shi kuma dan sunna ne, su suna tashi, shi bai tashi. Okay, okay, I understand them too. Ku ya yarda da ku, ni ma ya yarda da ni. Na ransa da Allah da ya halice ni, a tara manyan duniyan ga duka, billahi lazim ba wanda ya san ni Anas sun tashi mai. Tunda manzo Allah ya hana ba mu tashi, ba wanda ya san. Kuma na ki tashi ne don manzo Allah ya hana a tashi.
Wallahi da manzo Allah na raye yanzu, da manzo Allah na raye yanzu, ba zai taba yadda wani ya tashi mai ba. To in dai manzo Allah na raye bai yadda a tashi mai, mu ko ba za mu tashi ba. She mu tashi ma wanda manzo Allah ya fi ƙarfin sa. Ka ji abin da Dr. Isa Pantami yayi. General Buhari, presidentin ga Nigeria gaba ɗaya, the biggest economy in Africa. The biggest economy in Africa, in baka sani ba, Nigeria. Economy ta yafi ƙarfin duk kasan Africa girma. In ba don an tara barayi ba da ba kyau. Wallahi an tara manyan barayi ne, in baka da Nigeria wani kasan Turai yayi guntu. Da suka gyara statin Abuja kurun, in ka shiga, sai ran da muka shiga Abuja, mu duka mun aza muna cikin Europe ne. Wallahi, wallahi, unguwan Abuja na yafi wani wuri cikin New York. Kaga wato an fidda kuɗi, an gaskiya kenan. General Buhari, General Buhari, an tara mata malam suna President Buhari ana gaisuwa. To wannan wanda ke shugabancin wannan mutanen da aka bar suka yi layin nan, Dr. Isa, ku ji dabaran da ya yi. Sai ya ga alaman ga mai gidan shi kuma ga mata wurin gaisuwan, ya san president shi ba ruwan shi, ta ba kidi ta ba karatu ne. Shi yasa da president ke gaisuwa, shi ya je siya daman president, yana nuna wa president wani ke ga sha a gaishe shi, wani ke ga sha a gaishe shi. Da aka kai wurin matan, shi ya tare su, shi president ya wuce. Pantami. Ka wallahi Allah ya kiyaye ka, namijin duniya. Amma nan ga parliamentarians mu duba wanda muka ba su masayi, wai saboda siyasa suna rawa, suna rawa, rawa. Masayin kuma bai kai na Isa ba. Kuna rawa, kun fito kuna rawa, kun je church da ku ake yi. Church ba haramun ba ne. Ka je church kai magana ba haramun ba ne. Ka bar su yi kidi su, su kare su yi komi lafiya. Ina son zo muku magana. Shi yasa amma kun kare ku kira ni. Ya wiya wa ya wiya mi ba shi ka zo. Suna cikin churchin nan suna zaune, innal hamdalillah nahmadu wa nasta'inu wa nastaghfiru wa na'udhu billahi min shururi anfusina. Bayan godiya zuwa ga Allah, sai ka aika sako. Amma sai ka je ka zauna a doki ya hannu a dora maka. Lafiya, wai malam ya ce a ba kowa hakkinsa. Wallahi wa inna kathiran la yudilluna bi ahwa'ihim bi ghairi ilm. Je gobe kiyama ka ce ma Allah kamar malamin ka ya ce ka bar Osof ya dora maka hannu saboda wasu, saboda kujeran parliamentarian. Dr. Isa Pantami abin da yake nan. Wanga shine jihadi. Abin da Dr. Isa Pantami ke nan shine jihadi. Kuna kunnan ragwanci ne. Wallahi in kuka kashe Dr. Isa, 100 Dr. Isa sun taso. Ba ku komi. Duban kuna so ku kashe Dr. Isa, ku kashe Kabiru Gombe, ku kashe, ku kashe, ku aiko Ghana ma a kashe mu. An tashi kuma. Sababbi sun taso. Inda mutuwa na bari jihadi ya yanke ne, da musulunci bai kai ko ina. Amma ila yau, tunda Allah ya ba mu shi, shi muka sani. Wallahi ba mu da politician yanzu haka da muke alfahari da shi Africa gaba da ya kai Dr. Isa. Duk politicians mun dai, most of them are disgrace to Islam. They are totally disgrace to Islam. Wallahi, most of our politicians. Amma look at Dr. Isa, a typical real role model. Amma sauran, sauran kunya. Allah mun baka masayi, power. Dauki musuluncin ka nan ka shigar da shi wurin masayin. Ba rigima ba ne, ka nuna musu masayin su. Akufo-Addo ya tashi ba mu kai sallah. Suna sayawa waje ne, da mun kare shi su shigo su zo su yi sallah, su zo mu yi magana, mu yi abin da za mu yi su fita. Ko kada nake? Kai ma abin da ya kamata kai, amma ka shiga ka je kana ta rawa da su. Za yi magana, ka ce me yasa za yi magana? Tunda ba mu hana ka rawa ba, ka hana mu magana. Duba ko kai abokinmu ne mun gaya maka, wallahi. Shi yasa Dr. Isa, Allah kai ne Allah ka kare muna Dr. Isa. Ubangiji Allah ka kare muna Dr. Isa. Ubangiji Allah ka kare shi da kariyanka. Allahumma kfihi bima shi't. Allahumma kfihi bima shi't. Allahumma kfihi bima shi't. Allah ka kare shi da abin da ka ga dama. Ubangiji Allah, duk bala'in da suka shirya masa ka sa ya koma kansu. Allahumma ij'al tadbirahum tadmiran alaihim. Allahumma ij'al tadbirahum tadmiran alaihim. اللهم وأرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم وأرنا فيهم عجائب قدرتك.
Na gama ku da Allah, duk wanda ya sujada ya kira sunan Dr. Isa ya mai addu'a. Na gama ku da Allah. Na gama ku da Allah. Ba ka biyan komi. Free ne. Musulman duniya duka, wanda suke kasan Europe, wanda suke kasan America, wanda suke ƙasashen Africa, don Allah in mun sujada mu kira sunan bawan Allah na mu roki masa kariya. Ba shi kadai ba, da sauran malumman su Malam Abdul Wahab, su Sheikh Abdul Wahab, sannan ga su Malam Kabiru Gombe, ga babban jagoran mu na Ahlus Sunna Dr. Bala Lau. Dukkan su bayan Allah, na gama ku da Allah, in kuka yi sujada ku ta rokan musu Allah. Ubangiji Allah ya kare su baki ɗaya. Allah ya kare. Ba muna ba, wallahi ba tsoron mutuwa, na sani. To amma muna alfahari da su, su muka sani. Su muka sani, shi yasa Allah ka kare mu su. Malam Albani kuma Allah ya jin kansa. Malam Albani Allah ya jin kansa. Malam Jafar, Allah kai ne Allah, kurakuransa ka yafe. Inda ya daidai ka saka mizani. Allah ina roƙonka ka sa inda yake kwance yanzu haka dausayi ne cikin gidan aljanna. Ai Jafar shi ya gana shi. Yanzu ku ana kakkashe ku kaman gafiya. Kuna guje-guje kaman beraye. Ko dai haka aka halbe su ana wucewa. Yanzu ma wani gawan ma an bar ma dabbobi sun ci. Shi yasa Allah ka kare addinin musulunci. Mu ma ga mu nan Darul Hadis, mu ma yan ƙalubale mu Allah mun ɗauke su mun sa hannunka. Allah kai ne Allah ka kare mu game da barin sharrin su. Wanda suka zauna suna son su kulla muna makirci, Allah ka sa ya koma kansu. Wallahi in kai wasa masallacin ga kamuna wani abu har muka maka addu'a, ka kare naka. Kai ka rasa wanda zaka madiba albarka sai masallaci. Billahi alazim. Mun kama maka addu'a kenan. Kuma na gama ku da Allah, kowa yayi sujada, duk wanda zai kulla muna makirci, ku yi addu'a ya koma kanshi. Kowane ne, wallahi kowane ne. In yana Turai ne, bala'i da masifa ya koma kanshi. In yana ganan gane, bala'i da masifa ya koma kanshi. Darul Hadis kuma Allah ya ɗaukaka ta. Allah muna kariya da kariyansa. Mu muna karanta Qur'ani da hadisi, ka bar idon ka yayi ja kanmu. Kai kana neman dola, mu ba mu ce komi ba ko? Mun ko muna zaune nan gashi na yi zufa. Sai kuma ka damu da ni. Idon ka yayi ja. Hasada ko? Min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahum. Allah kare mu da hasada.